Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. So a cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan farming pool wanda Tomarket suka buɗe ake yin staking na shi coin na Toma. Kamar yadda kuka sani, bayan an yi TGE ana tsammanin a listing, sai aka ji shiru, masu Tomarket ba su ce komai ba, sai aka ga sun buɗe wannan farming pool ɗin, kamar wajen da mutum zai ke zuwa yana yin staking na shi wannan coin ɗin nasa wanda suka bashi na allocation da ke samun wani coin ɗin a ciki. So kamar da ka sani, yawancin project dama idan aka gama mining sukan kawo wasu hanyoyi wanda sukan so su community su holding ɗin wannan coin ɗin saboda kada kowa ya je ya siyar darajar su ta sauka. So a ciki sun fito da tsari su kuma a nasu dabarar, madadin kai zalla staking, sai suka zo da tsari na farming. Za ka ba da ajiyar Toma allocation ɗinka, sannan su kuma suke baka wani nau'in coin wanda yake ya kusa shiga kasuwa ko kuma wanda yake an shiga kasuwa da shi, domin wannan reward ɗin shine ya wadatar maka ka je ka cire ka samu wani abu, shine ladan wannan staking da kai. Sannan Toma ɗinka bayan ka yi staking ɗinsa, ana gama staking da kwana 2 ne ko 3 za su katse shi su dawo maka da Toma ɗinka. So kaga za ka ci riba biyu kenan. Toma ɗinka yana nan, sannan kuma za ka samu wani additional reward a kai. So a shi kenan, idan har wannan tsarin nasu zai ke yin abin da ake so, za su ke ba da potential coins wanda za a ke samun profit, zai ma fi su bar wannan farming pool ɗin ya ɗau lokaci a ci gaba da yin staking, ana samun wasu coins ɗin ana shiga kasuwa da su ba tare da an yi listing ba, ma'ana a takaita a jira listing sun dai har za a ke samun wannan garabasar da za su ke kawowa. So wannan shine. So yanzu a gurguje zan nuna muku yadda tsarin shi wannan farming pool ɗin yake da kuma yadda za ka benefiting a cikinsa. Shin yana da kyau ka yi staking ɗin, ko kuwa in ka yi staking ya za ka kasance, me ladanka, ko kuma yaushe ne za ka yi staking, ko kuma in ka yi staking za a dawo maka da abinka ko kuma ya ƙare kenan? Da dai sauran duka amsoshin wasu tambayoyi da za ka iya yi game da shi wannan farming pool ɗin da suka buɗe. So idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta ka yi subscribing, ka yi liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda idan an ɗora sababbin bidiyo kake samu. Ku je zuwa. To da farko sai ka shiga nan wajen. So bayan ya kawo ka nan, za ka ga nau'i'ikan project ɗin da suka saka a launch pool ɗin su a nan. Za ku ga wanda project ne aka saka shi wanda za ka iya staking ɗin Toma ɗinka sannan a baka shi wannan token ɗin. So a nan yanzu mun da farko wanda suka fara sakawa shine sun saka na Duckchain. Na san da yawan mun san wannan mining na Duckchain. Sai kuma na biyu suka zo suka saka wannan Piggy Piggy ɗin. So da Duckchain da Piggy Piggy dukkaninsu suna dab da shiga kasuwa. So ko da baka yi mining ɗinsu ba, za a baka idan ka zo ka ba da Tomarket ɗinka ajiya a nan wajen. Kai tsaye za a baka shi adadin Tomarket ɗin da ka saka, adadin wannan token ɗin da za a baka. So a nan ina ƙarfafa mutanen mu da ku shiga wannan Piggy Piggy ɗin, saboda na farko shine kamar na biyu, kuma akan shi ne za su fara gwada sa'ar su na wannan abu. Saboda haka idan za su yi ƙoƙari su bayar da shi da yawa, wanda yawan da za su bayar da shi kuma idan yi daraja, za ka ga za a samu alkhairin da maybe ma ya fi idan aka yi listing a baka shi normal Toma token ɗin naka. To idan ka zo za ka ga bayanansa. Da farko za ka ga shi nan, ga wajen da suka saka adadin abin da za ka saka. Idan adadin abin da ka ga damar saka shi za ka saka, sannan kana saka zai nuna maka adadin abin da za ka samu na shi wannan token ɗin. Sannan ga rana, adadin kwanakin da aka ɗiba za a yi wannan staking ɗin. Idan aka gama wannan staking ɗin, automatically za a dawo maka da Toma ɗinka, sannan kuma ka jira lokacin da suka ce za su ba da shi wannan token ɗin su tura maka. Yanzu za mu ɗauki wannan Piggy Piggy ɗin mu yi bayani a kansa insha Allah. Ga shi nan sunan token ɗin. Da farko mu faro daga farko, expected reward. Wato nan shine inda za ka ga inda za a rubuta maka adadin abin da za ka samu na adadin token ɗin da ka saka insha Allah. Sai kuma abu na biyu shine my stake Toma, wato adadin Tomarket ɗin da ka yi staking a cikin shi wannan project ɗin. Sai sauran informations ga su nan kamar yadda kuke gani. Na farko, pool closes in, deadline da za a ɗauka, lokacin da za a ɗauka ana yi, kamar lokacin da na yi wannan screenshot ɗin tun ana saura kwana 2 ne a rufe shi, sai ya danganta da lokacin da aka shiga kai yanzu ka tarar. Sai kuma airdrop, total airdrop, adadin baki ɗaya coin da za su ba da, kamar yadda kuke gani na wannan 25 million PGC. Sai kuma estimated, I mean participant benefit, abinda za ku benefiting a matsayin ku da kuke participating. Na farko akwai direct drop PGC to your CEX account, ma'ana kai tsaye za su tura muku shi wannan da an gama shi zuwa ga Account ɗinku na exchange da kuka saka. Sai kuma farming yield, bayani na adadin abin da za su, mafi ƙarancin abin da aka ɗiba ko mafi yawan abin da za su bayar shine up to 30K PGC. Za su ba da mafi yawa shine za su ba da ƙwaya 30,000. Iya yawan account ɗinka, iya yawan Tomarket ɗinka, ba za ka samu sama da PGC 30,000 ba. Sai kuma possible exchanges, exchangeojin da za ka iya zuwa, misali ka saka inda za ka iya cike bayananta. Akwai KuCoin kamar da kuke gani a jikin wannan, sannan akwai Gate.io, sannan akwai Bitget. Sai kuma period TGE, project TGE time, lokacin da shi wannan project ɗin zai shiga kasuwa, ba wai shi Tomarket ɗin ba, shi wannan PG ɗin shine nan suka ce November 12, 2024. So wannan shine a taƙaice game da abin da ya kamata ku sani a ciki. Sannan wajen da zaka shiga, sai ka shiga wajen participate ɗin nan. Kai a naka zai nuna maka stake now ne, sai ka shiga ka yi staking. Idan ka shiga, za ga wajen da zaka saka adadin Toma ɗin da zaka bayar, sai ka yi staking, shi kenan. Wannan shine iyakar abin. Sai ka jira bayan wannan kwanaki 2n da suka irga, da zarar lokacin ya ƙare za su dawo maka da Toma ɗinka. Sannan kuma ka jira lokacin da za a yi TGE na shi wannan project, za su tura maka shi cikin wallet ɗinka. So a gurguje, in wani abu na fahimta game da wannan tsarin shine, shi wannan tsari yana da kyau ƙwarai da gaske in dai har za su ke iya biyan abu mutane abubuwan da suke buƙata.
To ina mai tabbatarwa ya fi a ce sun yi launching ɗin,
Za su matuƙar za su ke ba da abin da ake so. Wannan shine, Allah ya ba mu sa'a. Sai a yi maza maza a je a yi participating domin a fara shiga wannan garaɓasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.